Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Sai da Ke, kashi na 24. Suna fitowa suka hango Aisha da Abi sun yo wajen emergency, Uncle na bayan su yana waya. Da gudu Abi ya yo wajen Momi ya rungume ta yana dariya. Ta ɗaya ɓangaren ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Abi, lafiya kake gudu haka har dariya kake a cikin asibiti?" "Momi, na daina. Ba Aisha bace zata doke ni wai don na ga wata tsohuwa a can nace tana kama da ita." "Kai Abi, to me yasa kace haka? Ba kyau, ka daina. Wannan tsohuwar fa uwar wasu ce. Ko kana so nima a yi min haka?" "A'a, bana so." "To ka daina, ka ji ko?" To. Kallon Aisha ta yi da tunda suka iso wajen ta buɗe baki tana kallon Wahida da ke a hannunta riƙe, ta ce, "Kai ke, lafiya?" "Lafiya ƙalau Mummy. A ina kika samu kyakkyawar yarinya haka?" Murmushi ta yi kafin ta kalli Wahida da kallo ɗaya zaka yi mata ka fahimci tana cikin damuwa. Ta ce, "Tubarakallah, ita ma ƴata ce." Ɗago kai Wahida ta yi ta kalle ta, sannan ta maida kanta ƙasa kafin ta ji Momi ta ci gaba da cewa, "Ki riƙa cewa masha Allah idan kika ga abin da ya burge ki kafin ki faɗa mana." "Masha Allah, tana da kyau sosai Momi. Da ita za mu je gida?" Kafin ta ƙarasa faɗa Musaddiq ya katse ta haɗe da tallafe mata ƙeya kai yana faɗin, "Ya isa haka mana, ungo kayan nan ki kai ɗakin Daddy." "A'a, ta bar shi, je ka buɗe musu mota ita da Wahida, ni zan wuce da kayan tunda wajensa zan je." Momi ta faɗa tare da miƙa mata hannun Wahida. "Ni ma zan bi ki Momi." Abi ya faɗa shi ma yana kallon Wahida da gaba ɗaya ta soma ƙosawa da tsayuwar da take yi saboda rashin ƙarfin jiki. "To shikenan, karɓi kayan hannunsa mu je, kai kuma ka je ka buɗe musu motar ku jira ni kafin na zo." Karɓar kayan Abi yayi a hannun Musaddiq tare da riƙe hannun Momi suka nufi amenity ward ɗin inda Daddy yake. Wahida kuwa ba musu ta riƙe hannun Aisha da ta riƙo ta suka nufi wajen motar, Musaddiq na biye da su a baya. Shi kuwa Uncle da yake wayar da yake yi ta riga ta ɗaukar masa hankali, yana ganin su Abi sun yi wajen Momi ya wucewarsa amenity kai tsaye. A can Momi ta riske shi lokacin ya gama waya amma tana riƙe ga hannunsa yana lallatsawa. Sake duba Daddy ta da tuni bacci ya soma ɗauke sa tayi, sannan ta sunkuya sannan suka ɗan yi maganganu da Uncle ta wuce. Inda Fobi direba ke zaune ta fara nufa tace, "Fobi, zaka iya wucewa gida, mu za mu bi Musaddiq a motarsa." "Ok Hajiya, ba damuwa, Allah ya tsare hanya." "Amin Fobi, nagode." Gidan yari suka fara biyawa suka dubo Ra'is ta sanar da shi dukkan abin da ke faruwa akan Wahida ba tare da ta ɓoye masa komai ba. Kuka ya dinga yi sosai tare da jin wani irin tausayin ta na ratsa dukkanin ruhinsa da kuma sassan jikinsa. Nan take ya ji zazzaɓi ya rufe sa, ya kalli Momi da yake ita kaɗai yau aka ba damar ganin sa ya ce, "Momi, ni fa na kasa gane ya wannan al'amarin yake gaba ɗaya. Me ke faruwa haka ne? Wa zai tura a kashe su Wahida bayan Daddy na can kwance ba lafiya, kuma shi kaɗai nake zargi akan hakan saboda kin san halinsa, gashi ya tabbatar miki da cewa ba shi ba ne, to waye haka?" "Ra'is, shi na kasa ganewa wallahi, duk da ba wai na yarda da zancen Daddyn ku ba ne 100%, gashi kowa shi yake zargi, ban san ya za mu yi ba." "To yanzu ya zaku yi da Wahida? Kin san fa bincike zai iya zuwa ta kanmu, kada reshe ya juye da mujiya." "Wahida na mota tare da mu Ra'is, kuma da ita zan je gida. Ina ji a jikina akwai dalilin da yasa Wahida ta faɗo hannunmu, don haka a shirye nake da na zauna da ita ko da hakan zai zamo sanadiyyar faruwar wani al'amari a kanmu wanda sam bana fatar haka." "A'a Momi, ku fara reporting wajen 'yan sanda, kada case ɗin ya wuce wanda muke cikin sa. Yin hakan shine kuskuren da zai ƙara girmama case ɗin nan. Ra'is, ni zan riƙe Wahida a hannuna kuma babu abin da zai faru insha Allahu har zuwa lokacin da gaskiya za ta bayyana." "Momi, kin tabbata haka?" "Eh Ra'is, kawai abin da nake so da kai ka kwantar da hankalinka kuma ka ci gaba da addu'a. Kaga wannan yanayin da nake ganin ka yanzu sam bana jin daɗin sa. Damuwa ko kuma tunani basa iya sauya dukkanin abin da Allah ya tsaro wa bawa. Don haka ka cire komai a ranka, ka ji yaro na?" Ta ƙare maganar tare da ɗora hannunta a gefen fuskarsa. Murmushin ƙarfin hali yayi saboda zugi da raɗaɗin da zuciyarsa ke yi na rashin Gwaggo, haɗe da cewa, "Shikenan Momi, Allah ya ji ƙan Gwaggo ya gafarta mata kuma ya bayyana waɗanda suka zalunce ta, suka raba ta da rayuwarta, suka jefa wanda Wahida cikin maraici mai tsananin zafi da ƙuna da raɗaɗi da kuma wahala. Wallahi wani Momi, wani irin zazzaɓi nake ji yana taso min gaba ɗaya."
To Allah ya sawwaƙe, bari mu tafi, ni dai ka ji abin da na faɗa maka. Ka yi haƙuri ka kuma tsananta addu'a. Abi da Aisha na gaishe ka da sai gobe zan taho, amma Abi ya nace wai yana so ya gane ka, yayi kewarka, sai gashi kuma mun zo an hana su shigowa. Eh, haka suke yi wani lokacin, mu ma saboda Daddy ne yasa ake ɗan ɗaga mana ƙafa akai akai. Kin san halin ƙasar tamu. Allah sarki Abi mai kan kwakwa, ni ma na yi matuƙar kewarsa sosai. Momi, ki ce ina gaishe shi. Momi ta yi dariya haɗe da cewa to zai ji, amma kewarsa kam baka yi ba tunda ka kira sa da mai kan kwakwa. Kusan mintuna 15 Momi ta yi a wajensa kafin ta fito su kama hanyar zuwa gida. Suna isa suka tarar da motar 'yan sanda a bakin gidan. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Momi da Musaddiq kafin ya ce, "Lafiya na ga 'yan sanda a bakin gate ɗin, Momi?" Sai da ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ina lafiya, ai ka san kwanan zancen, tunda muke gudu ne ke shirin faruwa in ba Allah ne ya kare ba. Tsaya nan na fita na ji ko me ke tafe da su, kai kuma ka shiga ciki da su Wahida." Ta ƙare maganar haɗe da juyowa tana kallon Wahida da ke bacci, don har yanzu allurar baccin da aka yi mata ba su sake ta ba. Da yake gilas ɗin motar tinted ne ba a ganin wanda ke cikin ta. Ya ajiye Momi kamar yadda ta buƙata, shi kuma ya wuce ciki. Mai gadi ya maida gate ɗin ya rufe, ita kuma ta nufi inda 'yan sandan suke a tsatstsaye. Cikin mutunci da girmamawa suka shiga gaishe ta, don Momi irin matan nan ne masu matuƙar kwarjini ga idanun mutane. Shiru ya biyo bayan gaisuwarsu na 'yan sakanni kafin Inspector Ahmad ya fito daga cikin motar, fuskar nan tasa ba walwala ya ce, "Barka da isowa Hajiya, sunana Inspector Ahmad Nasir," tare da fiddo ID card ɗinsa ya nuna mata. "Yauwa Inspector Ahmad, barka da rana, ya aiki?" "Aiki alhamdulillah Hajiya, gashi nan dai yau ya biyo da mu ta ɓangaren ku." "To Allah dai ya sa lafiya," Momi ta faɗa cikin dakewa haɗe da nuna sam bata da wata masaniya akan dalilin da ya kawo su. "Eh to lafiya amma ba lau ba Hajiya, saboda mun zo ne nan bisa zargi da kuma rahoton da aka ba mu na cewa mai gidan nan yana da sa hannu akan mutuwar wata tsohuwa da ke ƙauyen Ambursa da ake kira Gwaggo, tare da ɓatan jikanyarta Wahida, wacce a halin yanzu ba mu da masaniyar akan cewa tana raye ko bata raye. Saboda haka muke sa idan Alhaji na ciki a ba mu damar ganin sa." "Kamar ya Inspector, ban gane ba, ta ya hakan zata faru bacin shi wanda kuke nema yana asibiti?" "Eh, kamar yadda dai kika ji na faɗa. Misalin ƙarfe 5:30 na maraice, bayan mutuwar Gwaggo, kakar Wahida, wacce kuka yi shari'a da ita a watannin baya akan ɗanku mai suna Ra'is, aka kira mu da wata namba aka sanar da mu cewa an ga motar gidan nan da misalin ƙarfe 7 na maraice jiya a ƙauyen Ambursa. Sai kuma gashi yau an wayi gari an kashe Gwaggo, sannan an nemi Wahida ƙasa da sama an rasa, wanda wannan dalilin yasa mutanen ƙauye suka fara gabatar mana da ku a matsayin mutane na farko da za mu fara zargi akan wannan kisan da aka yi. Lura da la'akari da muka yi akan abin da ya faru tsakanin ɗanku da kuma ita jikanyar Gwaggo ɗin da aka kashe watannin da suka gabata. Bisa waɗannan dalilai guda biyu da muka samu yasa dole zai zamo abin zargin mu na farko akan wannan kisan." "Ikon Allah Inspector Ahmad, ta ya hakan zai faru bayan shi wanda kuke zargin yana can a gadon asibiti yana kokawa tsakanin rayuwa da mutuwa? Ko da yake ba zan hana ku aikin ku ba, za ku iya shigowa ku yi alwala ku yi sallah tunda an yi magariba, daga nan sai ɗan sa ya yi muku jagora zuwa asibiti don ku gane wa kanku gaskiyar abin da nake faɗa. Kun san daman an ce gani ya kori ji." Tana gama faɗar haka ta shigewarta cikin gida hankalinta kwance, don a yanzu ta shirya wa yaƙar ƙaddarar su ta kowane irin hali, ta kowace irin fuska. Ganin haka yasa Inspector Ahmad da ya ji ana ƙoƙarin tada sallah a nan masallacin ƙofar gidan suka shiga ciki, shi da 'yan sandan da ke tare da shi su uku suka yi alwala suka shiga masallacin su ma suka yi sallah. Bayan an sallame 'yan sandar da suka tashi suka fita suka bar Inspector Ahmad yana addu'a, yana ƙoƙarin fita shi ma. Bayan ya kammala, a daidai ƙofar ya ci karo da Abi, shi ma yana ƙoƙarin fita. Ganin kamarsa da Momi yasa yayi saurin riƙo hannunsa yana faɗin, "Hi big boy, kana lafiya?" Haɗe da miƙa masa hannu su gaisa. Miƙa masa shi ma Abi yayi yana faɗin, "Assalamu alaikum, ina wuni?" Murmushi yayi sannan ya ɗan murza sumar kan Abi yana faɗin, "Lafiya ƙalau babban yaro, har ka gama addu'ar ko ba kai ba ne na hango a can gefe cikin masallaci kana ta addu'a?" "Ni ne ma Hamma, kai waye?" Abi ya amsa yana kallon sa. "Ayya sorry, sunana Inspector Ahmad, ni ɗan sanda ne." "To me ka zo yi nan? Ko kai ma zaka dinga tsare mana bakin gate ɗin ne?" "A'a, ni na zo duba daɗin ku ne da jiki." "Ai daddy na baya nan, yana asibiti."
Zaro idanuwa Inspector Ahmad yayi cikin tsorata kamar da gaske yace, "Subhanallah, asibiti kuma me ya same sa?" Bayi da lafiya, ko magana baya iya yi. Cike da jimami cikin ƙwarewar aiki irin na 'yan sanda Inspector ya ce, "Ayya, tun yaushe daɗin ku bashi da lafiya? Yaushe aka kai shi asibiti?" Tun ranar da aka yanke wa Yaya Ra'is hukunci, kuma a ranar aka kai shi asibiti. Ya ji muryar Musaddiq na bashi amsa haɗe da cewa Abi yayi maza ya je cikin gida, Momi na kiransa. A hankali Inspector Ahmad ya ɗago kai yana kallon sa kafin ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Barka da maraice, Inspector Ahmad, sunana Musaddiq, ɗa ga wanda kuke tuhuma akan mutuwar Gwaggo kamar yadda mahaifiyata ta sanar da ni." "Barka, Musaddiq," ya faɗa tare da riƙo hannunsa yana jijjiga. Kallonsa yake yana son tunowa a ina ya san wannan fuskar, amma ya kasa. Shi kuwa Musaddiq tun daga kallon farko ya gane Inspector Ahmad classmate ɗinsa ne tun a secondary school, duk da ba wani shiri yake da shi ba a lokacin saboda yanayin wadatar gidansu gaba da baya, amma baya mantawa shi ke tare masa faɗa idan 'yan ajinsu suka taso da tsarguwa, saboda kallo ɗaya zaka yi masa kasan cewa bai da zarafin shiga makarantar. Ƙarfin hali da jajircewar wasu iyaye ne ya kawo sa makarantar, don ko a uniform ɗinsa ka kalla zaka san cewa rufin asirin Allah ne kawai. Ina ga kamar yadda mahaifiyata ta faɗa maka zai fi mu je ka gane wa kanka halin da wanda kake zargi ke ciki, ba sai ka tsaya tambayar ɗan ƙaramin yaro ba don tantance gaskiya da kuma ƙaryar zancenta. Ya faɗa cikin ɗaure fuska tare da sakin hannunsa yanda yake tafiya ya tunasar da shi ko waye da inda ya san shi. "Musaddiq Sada," ya faɗa da ƙarfi cikin farin cikin ganinsa, don tun ranar da suka ƙare bai ko kuma ganinsa ba sai yau. Juyowa yana murmushi ganin ashe shi ma zai iya tuna sa. Suka rungume juna suna dariya. "Dama zan sake ganin ka, Musaddiq." "Sosai kuwa, idan da rayuwa ba gashi ba. Gaskiya na ji daɗin haɗuwar mu, sai dai ban ji daɗi ba a cikin ne yau a gidanku ina tuhumar mahaifinka da sa hannu a wajen kisa bayan duk alkhairin da ka yi mana lokacin. Wallahi sam hakan bai min daɗi ba." Murmushi Musaddiq yayi haɗe da cewa, "Ka manta da hakan. Ai aiki ne ya biyo ta kanmu, don haka kar ka damu. Gaskiya ɗaya ce kuma fure take bata 'ya'ya." "Haka ne, amma ta ya duk waɗannan abubuwa suka faru, Musaddiq? Faɗa min ko akwai taimakon da zan iya bayarwa cikin case ɗin nan, don ya riga da ya zo na gida yanzu." "To shikenan, mu je asibiti sai na faɗa maka yanda aka ce abubuwan sun faru, don nima lokacin ina makaranta." "Shikenan, amma ina fatar kar zargin ya zamo gaskiya." "Ƙwarewarka da ƙwazonka su ne za su tabbatar da hakan, Inspector Ahmad," Musaddiq ya faɗa. Suka tafewa suna dariya suka nufi wajen motar su. Bayan an buɗe musu gate sun fito, Inspector Ahmad ya sauke gilas ɗin gefen shi tare da ba 'yan sandan umarnin su biyo baya. Cikin motar Musaddiq ya bashi labarin duk abin da ya faru har zuwa faɗuwar Wahida a gaban motarsa, sannan ya ƙarasa masa da cewa Ra'is ya faɗa masa ba shi yayi wa Wahida fyaɗe ba. Haka ma ba mahaifinsa ya tura a kashe su ba, saboda motsi ma mai ƙarfi baya iya yi da kansa, balle har ya iya magana ya ce aje a kashe su saboda ɗaukar fansa. Can misalin ƙarfe 3:30 na dare Wahida ta farka cikin wata irin muguwar razana sanadiyyar mummunan mafarkin da tayi, tare da ƙwalla ƙara tana ihu haɗe da kiran sunan Gwaggo. Da sauri Aisha ta miƙe zaune cikin magagin bacci ta lalubo makunnin fitilar gefen gadonta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wahida, lafiya?" Ta juyo tana kallon Wahida da ta takure can gefe ta cukuikuye kanta da bargo da suka rufe tana faɗin, "Wayyo Gwaggo, ki tashi, gashi nan za ya kashe ni. Ki tashi Gwaggo, za su kashe ni, wayyo Gwaggo." Daidai lokacin Momi ta jiyo ƙarar Wahida ta ƙaraso cikin ɗakin tana bubbuga ƙofa haɗe da kiran Aisha. "Aisha, Aisha, kina ina ne? Ki buɗe ƙofar, ko ba kya ji na?" "Gani nan, Momi," ta faɗa cike tana kallon Wahida, sannan ta miƙe ta je ta buɗe ƙofa a hargitse. Momi ta faɗo cikin ɗakin ta nufi inda take tana ƙoƙarin yaye bargon ta sake riƙe sa sosai. "Don Allah ku ƙyale ni, kada ku kashe ni, wayyo Gwaggo." "Wahida, su waye za su kashe ki? Nutsu mana, nan ba kowa daga Momi sai Aisha, kin ji ko?" "Wahida, me ya faru ne?" Ita ma Aisha ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Jin muryoyin su yasa Wahida ta nutsuwa tana shashshekar kuka. Momi ta yaye bargon tana faɗin, "Ya isa haka, zo wajen momin ki, kin ji ko?" Tare da jawo ta jikinta duk da tayi zufa, hawaye sun jiƙa mata fuska, sai ajiyar zuciya take. "Daina kuka, ba za su iya miki komai ba insha Allahu." Haka Momi tayi ta rarrashin ta har ta samu tayi shiru, amma sam ta kasa komawa bacci. Ita kuma Aisha tuni.
Ta nemi waje ta kwanta ta koma baccinta, don dama bai ishe ta ba tunda bata kwanta da wuri ba. Momi na ganin haka ta riƙo hannun Wahida tana faɗin, "Zo mu je ɗakina ki kwanta, bana son wannan firgicin da kike." Ba musu Wahida ta bi ta, don dama ko bata ce ta bi ta ba, ba yadda za ta yi ta ci gaba da bacci a nan. Suna shiga ɗaki Momi ta jawo wayarta ta kunna baƙarar, sannan ta nuna mata kan gado ta ce mata, "Je ki kwanta." Ita kuma ta koma kan sallayarta ta ci gaba da nafilfilinta tana faɗa wa Allah damuwarta. Dama ko da ta ji ƙarar Wahida tana kan abun sallarta tana nafilfilinta. Kan gadonta Wahida ta haye ta yi kwanciyarta, amma har ƙarfe 4 ta buga bata yi bacci ba. Hakan yasa ta sauko ta dawo inda Momi ke sallolinta ta kwanta. Ba a fi minti 10 da kwantawarta ba bacci ya ɗauke ta. Lokacin Momi ta gama sallolinta, idanuwanta ta ƙura matuƙa tana yaba kyawun da Allah ya yi mata. Kyawun da Allah ya yi mata. Kafin ta ci gaba da addu'o'inta na neman ɗauki daga wajen Allah akan halin da mijinta da ɗanta ke ciki da ma ɗaukacin sauran musulmi baki ɗaya. Tana zaune aka kira sallar asuba, ta miƙe a hankali ta je ta tada su Abi da Aisha, sannan ta dawo ta gabatar da tata sallar ba tare da ta tada Wahida ba, kasancewar bata samu isasshen bacci ba jiya. Sai da rana ta fito Momi ta tashe ta tayi sallar luha, sannan ta ɗauki Wahida ta maida ita kan gado, ita ma ta kwanta tamkar mage. Wahida da tuni bacci yayi awon gaba da ita ta shige jikinta. Momi ta rungume ta tana jin wata irin ƙaunarta a ranta. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10:30 na safe. A gurguje Momi ta faɗa toilet ta yo wanka, sannan ta tada Wahida ta sa ta yo alwala ta yi sallah, ta sake hayewa kan gado don har yanzu baccin bai ishe ta ba. Ita kuma baccin bai ishe ta ba. Ita kuma ta wuce falon don ganin abun karyawar da Mama Karime ta shirya. Tana zuwa komai yayi tsaf, duk da ta shirya komai akan dining table. Ta ce, "Sannu da aiki Mama Karime, yau kin ga ban fito da wuri ba ko?" "Eh Hajiya, yanzu nake cewa bari na dubo ki na gani ko lafiya." Sai Musaddiq ya ce, "A'a, na ƙyale ki wallahi bari ke kaɗai Mama Karime, kin san halin rai da jini." Har Musaddiq ya zo? "Eh, tun ɗazu ya wuce ɗakinsa." "Je ki kira min shi, ni bari na je na tado da yaran nan, dama yau weekend sai sun ga dama suke tashi bacci." Ta ƙare maganar tare da wucewa ɗakin Abi, ita kuma ta nufi ɗakin Musaddiq don isar da saƙon mahaifiyarsa. Bayan duk sun taru a falon suna breakfast, Musaddiq ya kalli Momi ya ce, "Wai ni kam ina Wahida?" "Momi bata tashi bacci ba, jiya ma bacci rabi da rabi tayi, sai faman sambatu take tana kiran Gwaggo. Wallahi tausayi take bani sosai Musaddiq, wannan wanda irin zalunci ne, da me ya kama?" Nan ya shiga shaida mata yadda suka yi jiya da Inspector Ahmad da kuma alƙawarin da ya taimaka musu. Sosai Momi ta ji daɗi don sam bata ga wasa a fuskarsa ba, ta san zai jajirce wajen nemo gaskiya duk inda take. Abu ɗaya take tsoro shine kada gaskiyar ɗanta ta bayyana kuma a ce mijinta na da sa hannu a ciki duk abin da ya faru, wanda sam hakan ba zai yi mata daɗi ba a rai. In son samu ne ta fi so a ce ta ko ina family ɗinta sun barranta daga wannan mummunan aiki da bata da tabbacin meye gaskiyar zata haifar ba. Muryar Abi ce ta katse mata tunanin da take yi da ke faɗar, "Momi, wai me ya faru da Wahida? A wane gari take kuma a ina iyayenta suke da ba su damu da zuwa su ɗauke ta ba?" "Wahida marainiya ce Abi, iyayenta sun rasu, a wajen kakarta ta tashi. Yanzu kuma ita ma an kashe ta, bata da kowa a halin yanzu sai mu, sai kuma Allahn da ya halicce ta." "Waye ya kashe iyayenta da gwaggonta da na ji tana faɗa?" Ita ma Aisha ta jefo tambayar tata tana tura soyayyen dankalin ƙwai a bakinta, dankalin turawa a bakinta. "Bamu sani ba Aisha, Allah kaɗai ne ya san waɗanda suka kashe su sai kuma su kansu," Musaddiq ya bata amsa, shi ma yana motsa kunun gyaɗar da ke ajiye gabansa cikin kwaf. "Allah sarki, Allah ya isar musu ya kuma toni asirin duk waɗanda suka aikata hakan." "Amin ya rabba Aisha." Abi ya ce, "Momi, ni ina son ta, zamu dinga yin wasa tare, ita ma muna zuwa school tare." "Insha Allahu Abi, amma fa ka san antinka ce ko?" Kai Momi fa bata fi ni girma ba sosai." "Eh, duk da haka anti zaka dinga kiranta." Ɓata fuska yayi tare da ture plate ɗin da ke gabansa yana cewa, "Ni ba zan yarda ba, ai shekarun mu ɗaya." Su Momi duk suka sa dariya saboda yanda yayi maganar. Aisha na dariya ta ce, Ai fa dama mai hali ba zai bar halinsa ba Momi, ko ni fa baya cewa anti wani lokacin, wai ai shi ke bi mun, balle kuma Wahida." "To auta, ke ma ki iya bakin ki kafin Yaya Ra'is ya ji ku. Mu dai ba ruwan mu, muna gefe abun mu ko Momi?" "Ai ko kuma ba za ku fita ba in dai Ra'is ne, don haka Ku bi doka a zauna lafiya. Momi ta faɗa tana dariya. A har da mu, eh mana, kai ma ka sani ko su Aryan ba zai ɗaga wa ƙafa ba balle kai. Aisha su yaya Aris, su yaya Ra'is manya, Allah dai ya nuna mana wannan ranar da sabuwar doka za ta yi aiki a gidan nan akan Wahida. Au anti Wahida. Duk suka kwashe da dariya, duk da ba iya fahimtar inda suka maida gaba Aisha da Abi suka yi ba. Amin ya rabbi. Nace ya aka yi yau ka dawo daga asibiti da wuri haka, ko har uncle ɗin naku ya ji? A'a, yau dai aka fara yi wa Daddy gashi, shi yasa ana shiga da shi na yo gida, saboda Inspector Ahmad ya kira ni akan zuwan mu wajen yaya Ra'is, kuma ina fitowa muka yi waya da uncle na sanar da shi yayi sauri ya je wajen Daddy, yana wajen gashi. Ni ma zuwa anjima kaɗan zan wuce ni da ni idan Inspector Ahmad ya zo. Ok, to Allah ya sa a dace, amma don Allah kafin ku wuce ka je ko kala biyar ne na ƴan kanti ka sawo wa ƴata kafin ta tashi bacci, tunda babu waɗanda za ta saka. Na Aisha ba za su yi mata ba balle na ɗaukar mata, in ya so ko zuwa jibi sai na ba tela a ɗinko mata nata. To Momi, bari na yi saurin kafin ya zo. Ya faɗa haɗe da miƙewa yana duba agogon hannunsa. Ka je ka ɗauki ATM, yana nan akan madubi, amma don Allah kada ka yi motsi mai ƙarfi har yarinyar nan ta tashi. Ai ba ma zan je ɗakin ba, akwai ƴan canji a account ɗina, insha Allahu za su ishe ni. To a gaishe ka, Allah ya yi ma albarka. Amin Momi, ya faɗa tare da ficewa. Bai fi minti 40 da fita ba sai gashi ya dawo ɗauke da manyan ledoji har guda uku. Momi na zaune falo tana kallo, ya ajiye a gabanta yana faɗin, gashi bari mu tafi, gashi can a ƙofar gida yana jira na. Duk abin da babu idan na dawo sai ki faɗa min na siyo. To shikenan, a gaishe ka, Allah ya yi maka albarka. Ka gaishe min da Ra'is ɗin. Zai ji Momi. Ya faɗa tare da wucewa ɗakin sa, ya dawo ya fice daga ɗakin. Kaya ne masu kyau da tsada ya siyo mata, riga da siket ne da kuma dogayen riguna, sai hijab guda uku da mayafi biyu, sai panties da vest, sai kuma takalmi ƙwaya biyu da slippers ɗaya, sai brush da makilin. Kana gani ka san ba ƙananun kuɗi aka kashe ba. Hakan ya sa Momi ta ji daɗi sosai tare da farin ciki, tana yi masa addu'a da saka masa albarka. Daidai lokacin Wahida ta taso daga bacci tana ta faman mutsutsuka idanuwa haɗe da wangale baki tana hammar da ke nuna yunwa take ji, don har 12 na rana ta kusa yi. ‘Yata, har kin tashi a bacci? Eh, kunu zan sha. La baki yi brush ba fa. Abi ya faɗa yana kallon ta. Ƙyale su ‘yata, zo mu je ki yi wanka sai ki sauya kayan jiki ki zo ki ci abinci. Kayana suna gidan Gwaggo fa. Na sani, je ki mu je, kin ji? To, ta faɗa tare da komawa cikin ɗakin. Momi na biye da ita a baya, kai tsaye ta sa ta wuce toilet ta haɗa mata ruwan wanka, ta taimaka mata ta yi tare da ɗauko mata wanke mata kanta. Ta ɗauko tawul ɗaya ta ɗaura mata, sannan ta sake ɗauko wani ƙarami ta naɗe mata kanta a cikin brush ɗin da ta ɗauko mata ta miƙa mata, ta wanke bakinta tare da riƙo hannunta suka fito. Kan gado ta sa ta hau ta zauna, ta ɗauko man shafawa mai ƙamshi ta shafe mata jikinta da shi. Ta ƙwalawa Aisha kira ta ce ta shigo mata da kayan Wahida, pant da vest ta fara bata ta saka, sannan ta ciro wata doguwar riga pink mai azababben kyau ta miƙa mata ta saka tare da takalmi taki ɗaya. Kafin ka ce me, duk da ba kwalliya Momi ta yi wa Wahida ba, nan take ta sauya daga Wahidar Gwaggo zuwa Wahidar Momi. Ba Aisha ba da ta saki baki tana kallon irin kyan da Wahida ta yi ba, hatta Momi sai da ta yaba yanda rigar ta zauna a jikinta kuma ta yi mata masifar kyau. Tawul ɗin da ke saman kanta ta cire, ta sa Aisha ta miƙo mata hand dryer, ta matsa da ita gaban madubi ta idda sance mata sauran kalabar da ke saman kanta, sannan ta jona hand dryer ɗin a jikin socket ta busar mata da kanta tare da gyara mata shi. Ta ɗaure da ribbon mayafin rigar ta aza mata tare da fiddo da jelar gashin gefe, sannan ta ɗaure mata shi ta baya tana faɗin, "Tubarakallah ƴata, izinki tabarakallah ƴata, a izzuki bi kalimatillahi tammat min kulli shaiɗanin hamma wa min kulli ainin lamma, kin yi kyau sosai." Murmushi Wahida da ke kallon kanta ga madubi ta yi haɗe da cewa, yanzu za mu je wajen Gwaggo ta ga kwalliyata. Ita ma hakan take cewa idan na yi kwalliya na saka kaya masu kyau wai na yi kyau har na fi mamana. Allah sarki, da gaskiyar Gwaggo Wahida, ke ɗin kyakkyawa ce sosai, masha Allah abinki. To za mu je wajenta. Eh, amma ba yanzu ba, sai kin ci abinci kin ƙoshi. Cike da jin daɗi ta wuce ga Momi na biye da ita.
Gwanin burgewa har suka isa falo. Aisha ce da ta nufi wajen dining table ɗin tace, "Zo na zuba miki abinci a nan kin ci." "A'a, ni ba zan ci ba a nan, a ƙasa zan ci." Har zata ce wani abu Momi tace a'a, ta zuba mata ta kawo mata a nan falo ta ci tunda bata son can ɗin.